Ƙasashen musulmai da ake kunna musu wutan bala'i, Allah duk masu kunna wutan bala'i nan, Allah ka mai musu da bala'in kansu. Fitintunu sun yawa, mu ma nan Najeriya ba mu tsira ba. Ko da muke magana kan wasu ƙasashen, duk muna magana ne saboda wa'innan matsalolin da ke can yana da linkin da matsalolin mu ma. Dan da za a wayi gari wa'incan matsalolin su ƙauna mu ma zai iya kawo. Saboda duk matsalar da ka gani a Najeriya ta matsalar insecurity, kirkiranta aka yi, ba ita ta kirkiri kanta ba. Kirkiranta aka yi. Da zama na waya ɗaya daga cikin sojoji wanda suka yaƙin Boko Haram a Maiduguri, ma Adam Ashaka, mai da'awa a social media nan. Kasan yanzu ya yi resign daga aikin soja ya koma da'awa kawai. Ya tunda aikin sojan ba da gaske ake ba, ya ce kawai bari mu koma harkar da'awa. To da zaman daɗe muna waya, na ga ya shiga dazukan da hatta dazukan da aka yi faɗa da Boko Haram ya shiga yana ta da'awa. Ya shiga Maiduguri, ya shiga Kamaru, ya je Taraba, duk yana ta yawon da'awa. Ya ce daga cikin abin da yake gaya min game da Maiduguri, akwai wani guri, na manta sunan gurin da ya gaya min. Ya ce malam, saboda bala'in kashe mutane da aka yi, mata yanzu sun fi maza yawa, kuma ba mazan aure. Ya ce ka je ka gari karuwanci kawai suke saboda me? Ba maza. Kuma ga rashin abinci, saboda yana ɗaya daga cikin garuruwan da Boko Haram ta rusa. Da damansu an kashe na kashewa. Ya ce za ka kasa mata kashi shida, maza ne kada ke da kashi biyu. Sauran kashi hudun ya ce wallahi mata ne. Ya ce ba maza sosai a garin. Wannan ba masifa ba ne? To ka je dukkan lissafa yadda bala'in nan ke faruwa, ka je ka duba. Saboda dama mafi yawanci maza ake kashewa. Mutane nawa aka sha jihar Borno? A kwanan nan ko sati bai mutane 70 aka kashe. 70 aka kashe. To akwai buƙatar mu sake haɗa kai. Mu ringa ɗaukar darasi daga 'yan kudancin Najeriya, ba ma sai mun tsallaka wajen Najeriya. A kudancin Najeriya mawaƙi aka kashe, har yau ba a daina magana a kansa ba. Mawaƙi. Har yau ina rantse maka da Allah kesun nan mata mutu ba. Mawaƙi aka kashe. Amma ka zo ka ga mutanen da ake kashewa a Najeriya, amma wani yana ne yana taɗin siyasa. Yana ne yana taɗin siyasa. Lokacin yanzu har sai da fa INEC ta fito ta yi magana cewa duk masu maganar takara dan Allah sai haƙuri, lokaci bai yi ba. Ana kashe rayukan mutane, mutane suna cikin wani yanayi, mutane suna cikin masifa. Lokacin da ya kamata mu haɗa kai mu samar da mafita, kanmu ya rabu. Kowa na neman yadda zai ɓata ɗan uwansa. Kowa na neman yadda zai ci mutuncin ɗan uwansa. Kowa yana so kuma ya amfani da abin ya samu kuɗi. Shine ai amfani da hanyoyi na tsaron a samu kuɗin shiga. Allah ya kiyaye wannan ƙasa nan, ba sa wace irin ƙasa ne ba. Fitinar da Allah ya mana wannan ƙasa sai dai Allah ya kare mu. Amma abin yayi yawa. Abin yayi yawa. Wai ina magana game da matsalar abin da ya shafi cewa wa'innan shugabannin idan ba za su iya kare rayukan al'umma ba, duk wanda aka bashi matsayi idan ba zai iya kare rayukan al'umma ba ya sauka. Amma wani DSS sun zo sun je sun kai ƙara, wai na yi maganganu masu zafi da za a tada hankali a ƙasa. Wai za a tada hankali a ƙasa. Dan sai na ce to su a tambaye su, maganar da na yi cewa wanda ba zai iya ba ya sauka tana cikin dokar Najeriya ko ba ta ciki? Tana ciki. Idan ba za ka iya ba, akwai abin da ake cewa resigning. Mutum zai resigning ko uwarsu Turai tana wannan. To wai na yi laifi na sa ina ƙoƙarin tunzura mutane su taso su yi zanga-zanga, su yi wa gwamnati bore. Kaga irin wayannan mutane da muke fama, kaga irin mutane virus da ake fama da su a cikin al'umma. Virus. Yanzu Allah akwai jami'an tsaro duk suna nan. Da Allah yanzu idan na ce mutum idan ba zai iya ba ya sauka, na taka dokar Najeriya? A'a. Ba fa cewa na yi yaƙi ba, in ba za ka iya ba kawa, to wai na laifi. Faɗan haka da na laifi. A wajen jami'an tsaro, ko in ce wasu gurɓatattun jami'an tsaro, ai muna tare da jami'an tsaro. Wasu jin jarin namu ma suke kan abin. To shikenan na yi laifi, a ja min kunne. To an ja kunnen ko? To kunne ya jawo, amma ga saƙon mu ko? Idan ba ku sauka ba za ku yi wa Allah jawabi.
Ba shi kenan ba. Za ka saboda ni ai taimakon ka da ce ba za ka yi ka sauka. To idan ka tafi da haƙoƙin mutane lahira baka sauka ba, to akwai wanda ya sai kare ka. Sannan duk abin da kuke ji da shi na matsayi, ai akwai ranan da za a waye gari ba ku ne a wajen ba. Yanzu ka kalli darasin da wani ya nuna musu a ƙasar nan. Ka kalli tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Ba lokacin da yake on power, in charge na abin da ya shafi ministan shari'a, duk abin da ka sani na dama Allah ya bashi. Amma yau gashi damar tawa, wai shine yau yake rubuta petition cewa wai dan Allah a kama doki da abin da aka ga ya faru na ta'addanci, yana so suna harkar da Allah a kama shi doki. Jiya fa su ne ke da matsayi, yau kuma shi yake roƙo cewa a kawo musu doki kar masu ta'addanci su kawo musu hari ko wani abu makamancin wannan a harkar ta siyasa a jihar Sokoto. To mu abin da muke faɗa, in kuka samu matsayi ba ku yi abin da ya dace ba, da sannan abin da ya samu mutanen baya zai same ku. Ai wa ma qaumul lutin minkum ba'i. Ai za ku dawo ku yawo ku yi rayuwa kamar yadda muke rayuwa. In da kana gana ana tare ka da bodyguard da waye da convoy, wata rana za ka zo ka sauka babu su, kuma za ka gaya musu. Kuma ai darasin suna nan duk an nuna musu. Mutane nawa aka kashe a ƙasar nan cikin manya bayan da suke riƙe da matsayi? Akwai tsohon soja zamanin mulkin Jonathan, bayan ya sauka 'yan ta'adda suka je suka bi suka kashe shi. Bai zama darasi ba? Ina shugaban PDP na zamanin mulkin Jonathan, shi ma bin shi aka yi aka kashe shi. Ba bin shi aka yi aka kashe shi ba? To duk abin da kuka tsaya kuka shuka na rashin gaskiya, za ku sauka, za ku girbe shi. Za ku girbe shi. Mu dai za mu gaya muku ko ku karɓa ko ka ku karɓa, wanda ya rage naku. Amma ba mu ce kowa ya tada hankali ba. Amma mu abin da muke faɗa shine har gobe in ba za ka iya ba, to ka yi wa kanka adalci kawa, ka sauka ka ba ma wani ka ce ba za ka iya ba. In kuma kana ganin za ka iya, to ka tanaji wa hujjojin da za ka gaya wa Allah. Allah ya kiyaye. Cikin karatunmu na satin da ya gabata za mu tashi kan fi jumlatil ashiya ko? Cikin dunkulallun al'amura, shafi na 179. Ya'ani fi kullil ashiya, a dukkan komai, ar-rasulu ballaga anillahi kullama yahtajuhu an-nasu min umuri dinihim. Annabi bai bar duniya ba sai da ya isar da duk abin da Allah ya wato ainihin mutane suke buƙata na al'amarin addininsu, wanda Allah ya aiko annabi da shi kaf, sai da annabi ya isar da saƙon. Wa bayyanahu, sannan ya bayyana wa mutane yadda za su yi. Da haka mu ba ma bukatan bayanin kowa sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi, kai ka riƙe taka, ba ma bukatan taka, ta annabuwa, ta annabi muke so. Wa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu. Ai maganar manzo Allah ta fi tsarki kuma ta fi fayyace komai da komai. In salati ne ba ma son taka, ta annabi muke so. Ko ba haka ba? Yawwa. In shari'a ce ba ma son taka, ta annabi muke so. Duk abin da kake tunani wanda zaka riƙe shi a matsayin dalili na addini, kafin ka kawo naka, annabi ya kawo nashi wanda ya fi naka. Haka mu mabiya annabi ne, ba mabiya wasu mutane ba ne. Haka duk magana da ta saba wa ta annabi mun aje ta gefe. Wa akmala Allahu bihi din, kuma Allah ya kammala addini da annabi, da zancen da annabi ya zo da shi. Wala khaira illa dalla ummatahu alai, ba wani alheri face kafin annabi ya rasu sai da ya nuna wa al'ummansa. To me zaka gaya mana kuma na alheri bayan ga Qur'ani ga sunna? To wani abu ne zaka ba mu na wuridi ka ce gashi in mun karanta akwai lada tili tili? Haka ba nake jin wani malami faɗa jiya jiyan nan yake cewa wai akwai wani wuridi tabbas in ka karanta shi za ka ga manzon Allah ido da ido. Ido da ido. To ka gani? Shi yanzu mai wannan jawabin kaga yana yi ne saboda me? Ba mu fahimci wani irin sako yake so ya san mana ba. Wai idan ka karanta ido da ido za ga annabi. Dama annabi ya ce innahu man ya'ish minkum.
Fa sayara ikhtilafan kathira. Annabi ya ce ku jira, duk mutumin da ya tsawon rai a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Haka wani shi ma na ga ya tara mutane, wato mutanen da ake tara sai ka rasa ko jakuna ne a wajen, ba su da fahimta ko kaɗan, ba su fahimta. Wai cewa ya salatin annabin nan da ake karantawa, kaga dai salati mai kyau ne,